Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Sharif Baba ke muku sallama cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewar mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance na kan hanyar sa ta zuwa Pakistan da ake sa ran fara tattaunawa da Iran a gobe Asabar.
Idan ya baka kuɗi zan nemi auren 'yan ku zan baka.
Hawar farashi a Amurka ya karu a watan da ya gabata zuwa matakin da ba taɓa ganin ta ba a cikin shekaru 2. A Najeriya ana ci gaba da nuna damuwa kan karuwar taɓarɓarewar tsaro, musamman bayan mummunan harin da ya sanadin kashe sojoji a Benishek a ranar Laraba.
Wata yaron waye ne ko Wahala suke.
Har ila yau a Najeriya, masu rajin kare 'yancin mata da ƙananan yara na tsokaci kan hukuncin ɗaurin rai da rai da aka yankewa wani mutum bayan samunsa da laifin yi wa yarinya a shekara 9 fyaɗe.
Babu yadda za a yi ciwon zarafi irin wannan kuma a ce wai an same ta cikin lafiyar hankali.
Da wani ma suna can. Eh, za a yi mana.
Akwai abin da ake cewa psychological damage, wanda yake abu ne da yake taɓa hankali ya sa yaro ya shiga cikin damuwa.
Ba ganin mai 30 ya zama ke samu mota
To za mu je ƙasar Ghana inda mutum tara suka rasa ransu bayan kifewar kwale-kwale a tafkin Volta. Amma kafin nan sai Ahmad Kabo Idris ya karanto mana labaran duniya.
Mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance na kan hanyarsa ta zuwa Pakistan inda ake sa ran zai fara tattaunawa da Iran a gobe Asabar. Ya ce yana fatan ganin an gudanar da tattaunawar cikin nasara a Islamabad, kuma ƙofar Amurka a buɗe take ga ƙulla sulhu matuƙar ba yaudara ko saɓa yarjejeniyar ba. Wakiliyar BBC ta ce Islamabad na dakon bayanai da kuma isowar manyan baƙi da za su halarci zaman tattaunawar. A baya dai Pakistan ta yi gargaɗin cewa akwai tazara mai faɗin gaske tsakanin matsayar ƙasashen biyu. Kowace ƙasa dai na zargin ɗaya da karya sharuɗan yarjejeniyar tsagaita wuta ta wucin gadi da aka cimma a wannan makon. Iran ta dage cewa dole ne yarjejeniyar tsagaita wutar ta haɗa da Lebanon, yayin da Amurka ke cewa Iran ta gaza sake buɗe mashigar Hormuz gaba ɗaya. Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare kan ƙungiyar Hezbollah a Lebanon duk da kiraye-kirayen ƙasashen duniya na a dakata.
There were evacuation orders given to various areas in the south.
Wakiliyar BBC ta ce Isra'ila ta umarci al'ummar kudancin Lebanon da su gaggauta ficewa domin kaucewa hare-haren da take shirin kaiwa. Hezbollah ita ma ta ce ta harba rokoki zuwa cikin Isra'ila a daren jiya da kuma yau Juma'a. Sai dai ana ƙoƙarin ci gaba da tattaunawar sulhu tsakanin Isra'ila da gwamnatin Lebanon. Duk da cewa Beirut ta sake tabbatarwa da BBC cewa masu shiga tsakani daga Lebanon ba za su halarci tattaunawar kai tsaye da Isra'ila ba sai an tsagaita wuta. Shugaban Hezbollah Na'im Qassem ya buƙaci gwamnatin Lebanon da ta daina yin abin da ya kira daga ƙafa ga Isra'ila. Hauhawar farashi a Amurka ya ƙaru a watan da ya gabata zuwa matakin da ba a taɓa gani ba cikin kusan shekaru 2.
Ina wuni?
Ƙarin ya samo asali ne daga tashin farashin mai sakamakon yaƙin da ke gudana a Gabas ta Tsakiya. Ma'aikatar ƙwadago ta Amurka ta ce farashin ya ƙaru zuwa kashi 3.3 cikin ɗari zuwa watan Maris ɗin shekarar daga kashi 2.4 cikin ɗari a watan Fabrairu. Wannan na daga cikin manyan sauye-sauye mafi girma cikin wata guda tun shekarar 2022, lokacin da duniya ke fuskantar rikicin makamashi da ya biyo bayan mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine. Shugaba Donald Trump ya sha bayyana yadda yake tafiyar da tattalin arzikin ƙasar, amma jama'ar Amurka za su yi nasu hukuncin a zaɓen tsakiyar wa'adi da za a gudanar.
Ina wuni? A wuni lafiya? Yawa sannan.
Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC.
Na wuni. A wuni lafiya? Lafiya sannan.
Shugaban China Xi Jinping ya shaidawa shugabar babbar jam'iyyar adawa ta ƙasar Taiwan da ta kai masa ziyara cewa Beijing ba za ta amince da ɓallewar tsibirin ba.
President Xi told Cheng Li-wun that people on both sides of the Taiwan Strait were
Wakiliyar BBC ta ce shugaba Xi ya faɗa wa Mrs. Cheng cewa mutanen da suka karaɗe lungu da saƙon Taiwan 'yan China ne. Yayin wata ganawa da ba kasafai ake yi ba da shugabar jam'iyyar Kuomintang, Cheng Li-wun, Mrs. Xi ya yi kira da a ƙara ƙoƙari wajen haɗa kan ƙasar.
China na kallon Taiwan a matsayin wani lardi da ya balle. Mrs. Chang, wadda ita ce shugabar jam'iyyar KMT ta farko da ta ziyarci China cikin shekara 10, ta ce ziyarar tata na da nufin rage zaman ɗarɗar. A 'yan shekarun nan dai, China ta ƙara yawan atisayen soja a kewayen Taiwan. Masu sukarta, ciki har da wasu daga cikin jam'iyyar ta KMT, na zarginta da nuna goyon baya ga Beijing fiye da kima. Sarki Norodom Sihamoni na Cambodia ya ce yana ɗauke da cutar sankarar mafitsara inda yake jinya a China. A cikin wata sanarwa, sarkin ya ce likitoci a birnin Beijing sun ba shi shawarar kwantar da shi a asibiti na tsawon watanni 2. Tuni dai ya shafe sama da wata guda a ƙasar China. Sarkin mai shekaru 72 ya shafe mafi yawan rayuwarsa a ƙasashen waje kafin hawansa karagar mulki a shekarar 2004. Basaraken mai jin harshen Faransanci ya daɗe yana aiki a matsayin mai koyar da rawa ta gargajiya a birnin Paris. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Ahmad Kabo Idris da ya karanto mana labaran duniya. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Ana ci gaba da shirye-shiryen tattaunawar shiga tsakanin Amurka da Iran duk da cewa ana zargin ɓangarorin biyu da watsi da yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma tsakaninsu a ranar Talata. Pakistan, wadda ita ke shiga tsakani, ta ce za a tattaunawar ne a gobe Asabar. Tana mai cewa dole a yi taka tsantsan yayin tattaunawar, saboda girma da rashin fahimtar da ke tsakanin ɓangarorin biyu. Iran dai ta dage kan cewa sai an sanya Lebanon a cikin yarjejeniyar tsagaita wutar kamar yadda aka tsara tun da farko. Ga dai ƙarin bayani a rahoton Buhari Muhammad Fage.
Kakakin 'yan sandan Islamabad ya ce ana sa ran wata tawaga za ta isa birnin ba tare da jimawa ba, sai dai bai fayyace su wane ne za su iso ba kuma yaushe za su iso. Domin nuna kiyayewa, an zagaye mafi yawan wurare a birnin na Islamabad da waya, wanda ke ɗauke da manyan gine-ginen gwamnati da ofisoshin jakadancin ƙasashen waje. An ƙara yawan shingen duba ababen hawa, sa'annan an rage yawan cunkoson ababen hawan. Sojoji da 'yan sanda da sauran jami'ai kawai ake gani a kan tituna domin tabbatar da tsaro, yayin da a gefe guda kuma 'yan jaridu daga ƙasashen duniya ke isa birnin. Har yanzu dai babu wani tabbaci kan cewa jami'an da za a yi tattaunawar da su sun isa Islamabad. A jiya, jakadan Iran a Pakistan ya wallafa a shafinsa cewa wakilansu na tattaunawar za su isa birnin ne da daddare, sai dai daga baya kuma ya goge saƙon. Babu dai wata sanarwa a hukumance daga Pakistan kan yadda za a yi tattaunawar, amma fadar White House a baya ta sanar da cewa za a yi tattaunawar ne ranar Asabar da safe, sai dai har yanzu Islamabad na jira. A ɓangare guda kuma, Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare kan Hezbollah duk da cewa ƙasashen duniya na nuna damuwa kan hakan. Sojojin Isra'ila sun ce sun kashe mayaka 40 tun daga ranar Laraba da suka zafafa hare-haren da suke kaiwa, sun kuma lalata wuraren zaman sojoji da dama.
Haji Abdullahi Arahim Budget Time.
Ita ma Hezbollah ta ce tana ci gaba da harba makaman roka kan Isra'ilan cikin dare.
A gaida Buhari Muhammad Fage. To yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Yo daga nan.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Abba.
Bayan tsagaita wuta a yaƙin Amurka da Iran, wanda ya janyo toshe mashigar Hormuz, al'ummomi ciki har da na Najeriya da Nijar na ci gaba da kokawa kan tsadar man fetur.
Ayari zai kai gida kenan.
Nan makwabtanmu Nijeriya sun ƙara kuɗin man fetur. Dole su mutanen Nijeriya su nemi zauwa nan wurin neman mai.
Yanzu kana iya ka iska a daidaita wadda ta kai 40, 30 jira ga motoci, kana iya awan da ya kai 2, awa 3, awa 4 kana nan tsaye layi bai kawo gare ka ba, sai ma an wani bi layi ya kawo gare ka kai an ci mamai ya ƙare.
Shin ya zuwa yaushe ne farashin man fetur zai sauka a duniya? Ta yaya tsadar makamashin ke ci gaba da shafar rayuwarku? Me hukumomi suke yi don samun sauƙin farashin makamashin? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a filin Ra'ayi Riga na wannan mako.
To domin shiga cikin shirin wanda zai zo muku a yau Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar, sai ku turo mana da ra'ayoyinku ta WhatsApp a kan lambar 08039.
60 6369 da kuma sauran hanyoyin da aka saba. Amurka ta dakatar da ayyukan ba da visa a ofisoshin jakadancin ta na Abuja ga masu sha'awar zuwa ƙasar, inda ta kafa hujja da damuwar da take da ita game da taɓarɓarewar tsaro a Najeriya. Matakin da yana zuwa ne sa'o'i bayan shawarar ma'aikatar harkokin wajen Amurkan wanda ta umarci ma'aikatan ofishin jakadancinsu na Abuja da aikinsu bai zama dole ba da su da iyalansu cewa su kwashe nasu ya nasu su bar Abuja. Ga fasar rahoton Chris Ewokor.
A wata sanarwa da ya wallafa ranar Alhamis, ofishin jakadancin Amurka a Najeriya ya ce ya soke duk wata ganawa da aka shirya kan buƙatar neman biza har zuwa wani lokaci da za a sanar nan gaba. Yana kuma shawartar masu neman kai ziyara Amurka su duba jakarsu ta imel don samun bayani akan ranakun da ya sake sanyawa. Baya ga rufe ofishin jakadancin na Abuja, hukumomin Washington sun sabunta shawarwarin da suka bayar ga masu tafiye-tafiye zuwa Najeriya, inda suka sanya ƙarin jihohin ƙasar cikin rukunin kada a ji. Sanarwar shawarwarin ta kafa hujjar cewa akwai ƙaruwar kasadar ayyukan ta'addanci da satar mutane don neman kuɗin fansa da miyagun ayyukan laifi da kuma tarzomar jama'a. Gwamnatin Najeriya dai ta fito fili ta soki lamirin shawarar Amurkan, inda ta bayyana lamarin a matsayin rahoton da bai yi tsokaci kan duka ɓangarorin lamarin ba, sannan bai yi matashiya da zahirin abubuwan da ke faruwa a ƙasa ba. Sai dai wasu kusoshin jam'iyyun adawa a Najeriya na da wani hange na daban, inda suka bayyana rufe ofishin jakadancin na Amurka a Abuja da kuma janye ma'aikatan ofishin jakadancin Amurkan a matsayin wani babban gargaɗi na jan hankali. Sun yi musun cewa matakin Amurkan na nuni da gazawa mai ƙarfi a sha'anin tafiyar da tsaron Najeriya. Sun dai gargaɗin cewa ci gaba da fitowar cibiyoyin tsaro na ƙasashen waje suna gargaɗi na iya ƙara zaizaye ƙwarin gwiwar da jama'a ke da ita da kuma masu zuba jari ga Najeriya.
Ya kai kaka.
Dakatar da ayyukan ba da bizar ya kuma haifar da zaman ɗarɗar a zukatan mazauna birnin Abuja. A 'yan kwanakin nan dai shafukan sada zumunta sun cika da sakonnin da ke kirari kan yiwuwar kawo wa babban birnin Najeriya hare-hare. Amma rundunar 'yan sanda ta ce suna gudanar da bincike a kan bidiyon da ake yadawa wanda suka ce yana ɗauke da labaran bogi. Hukumomi a Najeriya sun dage cewa babu wata barazana ta kamaimai mai alaƙa da ofisoshin jakadancin ƙasashen waje, kuma ta yi gargaɗi game da yaɗa labaran ƙarya da ka iya tunzura fargabar jama'a da kuma wahalar da ayyukan tsaro babu dalili.
A gaida Muktar Adamu Bawa da fasarar rahoton Chris Ewokor. To har yanzu dai muna Najeriya, inda shugaba Tinubu ya mika saƙon ta'aziyya ga rundunar sojin Najeriya bisa rasuwar dakarun ƙasar a harin da aka kai kan sansanin su na garin Benisheikh a arewa maso gabas. Shalkwatar tsaron Najeriya dai bata gaskata ko musanta rahoton cewa a cikin sojojin da aka kashe har da kwamandan su mai mukamin janar ba. A baya-bayan nan dai ana ta nuna damuwa kan daɗa taɓarɓarewar tsaro da zafafa kai hare-hare da ƙungiyoyi kamar Boko Haram ke yi a Najeriya. Tabakin aiki na Abdullahi Bello Diginza ya tuntuɓi wani masanin tsaro, Kaftin Sadiq Garba mai murabus, inda ya fara da tambayarsa abin da yake gani kan wannan lamari.
Masu kawai ciki.